A shi sufura da kudura, ruwan furanto ko ruwan kabewa da yake fara zuwa wa mace, da yake zuwa a jikin mace, afwan, ruwan furanto da ruwan kabewa da yake zuwa a jikin mace, malamai suka ce yana da bayanai guda biyu. Duk lokacin da mace ta bayan ta riga ta samu tsarki na al'ada, ta tabbatar da tsarkinta. Tsarkin al'ada na tabbata ne idan mace tana cikin al'ada, ruwa jini na zuwa mata baƙiƙirin ko yana zuwa mata jajazir, sai ta ga ruwan furanto ya fara zuwa ko ta ga ruwan kabewa ya fara zuwa, yanzu wannan ba za ta fara ibada ba. Jinin yana gaya mata cewa yana so ya ɗauki ne, ba ta fara ibada ba. Za ta jira sai ta ga alƙissatul bayda, sai ta ga farin ruwa ya biyo baya, ruwa fari tas ya biyo baya, ko kuma ta ga bushewa. Idan ta ga wannan, to ta riga ta tabbatar da yanzu wannan jinin al'ada take ya riga ya tafi, ta samu tsarki. A bayansa idan ta ga ruwan furanto ko ruwan kabewa, to wannan baya hana mace ibada. Shine hadisi Ummu Atiya da ke cewa kunna la na'uddu sufra wal kudra ba'da tuhuri shay'an. Mu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma lissafa ruwan furanto da ruwan kabewa bayan samun tsarki a matsayin wani abu da yake hana mu ibada. Baya hana ibada. Wannan a gefe ɗaya kenan. Lokacin al'ada ya riga ya wuce, mace ta samu tsarki, lokacin wani al'ada bai zo ba, idan mace ta ga ruwan furanto ko ruwan kabewa ba za ta bar ibada ba. Sai abu na biyu, lokacin da mace a lokacin al'adanta ya kusa, date ɗin shi yayi, ta fara jin alamu a jikinta, sai ta ga ruwan furanto ya fara saukowa ko ruwan kabewa ya fara saukowa, dama lokacinsa yayi, dama ga alamu ta fara ji a jikinta, to yanzu anan za ta bar ibada dan jinin ne, shi ma hukunci shi hukuncin jinin ne. Wannan shine fatawar da Misali Usaimin ya bayar a cikin Majmu'ul Fatawa, cewa duk macen da lokacin al'adar ta yayi, ta fara jin alamun al'ada zai zo, sai ta ga kafin jini ja ya zo ko baki ya zo, sai ta ga ruwan furanto ya fara zuwa ko ruwan kabewa ya fara zuwa, musamman ruwan furanto ne fara zuwa, to wani alaƙa da al'ada tunda akwai alama kuma lokaci yayi. Da haka a taƙaice kenan sai mu ce shi ruwan furanto da ruwan kabewa yana da masail guda uku. Matsala ta farko, ya zo a jikin jinin al'ada lokacin da mace ke al'ada, wannan kamun ta samu tsarki ne, ba za ta fara ibada bai, ta jira ta samu tsarki. Ya zo a bayan al'ada, wadda bayan mace ta riga ta tabbatar da tsarkinta, ta ganshi a tsakiyan wata, wannan baya hana ta ibada. Sai kuma ya zo a jikin kafin zuwan jininta, dab da jini zai zo, jini ya kusa zuwa, ga alamun al'ada sun bayyana, kuma dama lokacin al'adar yayi, sai ta fara ganin ruwan furanto, ruwan kabewa ya fara zuwa, to yanzu a nan za ta bar ibada don hukuncin shi hukuncin jinin al'ada ne, kamar yadda a farko muka ce yana jikin jini a gaban jini ko jinin al'ada ne, to nan ma yana jikin jini amma a farkon jini, da haka hukuncin shi hukuncin jinin al'ada ne. Da haka za ta bar ibada har sai lokacin da al'adar cikakkiya ta zo, ta samu tsarki, sannan kuma sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Wannan shine fatawar da Misali Usaimin ya bayar a cikin Majmu'u Fatawa, wallahu a'lam.